Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mu ta Sanas Novelas TV. Muna cikin karanto muku littafin Na Dawo wanda Sanasiya ta wallafa shi, kashi na biyu. Sun fi 30 seconds a haka kafin ta ɗago kai suka haɗa ido da shi. Kallon kallo suke, kowanne da yadda yake ji a cikin zuciyarsa. Ina son ka yayana, ina son kai fiye da komai a rayuwata. Kuma zan iya komai a kanka. Ta ɗaga kanta bisa kafaɗar shi tana sauke ajiyar zuciya. Sadiya, ya aka kika tafi har tsawon shekarun nan? Mommy ce ta yi komai. Mommy? Ya faɗa yana ɗago ta, ya riƙe kafaɗunta tare da kafe ta da manyan idanunsa. Ki min bayanin komai. Ka bari na yi wanka na huta, kuma ma yunwa nake ji sosai. Ta faɗa da ɗan shagwaɓa. Kallonta yake cike da mamaki, duk ta canza masa. Ok, ki wanka sai na kai ki restaurant. A'a, ba haka za a yi ba. Kawai ka ba mai gadi ya sayo min kawai. To shikenan, me kike so? Duk abin da ya yi maka ni ma ina so. Ta faɗa tare da blinking eye. Ta yi upstairs tana murmushi. Zama ya kan kujera, Sabina ce ta faɗo masa a rai. Ina son ka yaya Aiman. Don Allah, kar ka ƙara rabuwa da ni matuƙar ba mutuwa na yi ba. Ka tausaya min, kai ne mutum na biyu da na so a tarihin rayuwata. Da sauri ya janyo waya ya dialing number ta amma a kashe. Har zai mayar da wayar kawai kiran Sajida ya shigo wayarsa. Dan tsaki ya ja sannan ya ɗaga. Yaya Aiman, da gaske Sadiya ta dawo? Shi ne tambayar da ta yi masa dan ko sallama ba ta yi masa ba. Eh, ta dawo, amma waye yake sanar da ke? Daddy na, an ce ma ba za a kawo ni ba sai next week don mommy ta yi musu bayani. Ok, Allah ya kai mu. Yaya, na zaƙu in zo in ganta, in kuma ji labari, sai dai na san ba za a bar ni ba. Kada ki damu, ai za ki ganta. Na gode yaya, please idan kuna tare ka bata mu gaisa. Ba ta kusa, ta ɗan samu bacci ne don ta nutsu ta huta. To shikenan, zan kira anjima. Allah ya kai mu. Har mamaki yake yadda ta zaƙu ta ga Sadiya, ita kwa Sadiya ya san idan ta ji labarin auren shi da Sajida bai san wani hali za ta shiga ba. Ta ɓangaren Sajida kuwa kallon Kalila ta yi ta ce, akwai matsala Kalila. Ta me fa? Da gaske Sadiya bata mutu ba, ta dawo. Wannan ai abin farin ciki ne a gare mu. Yana kamar baki so haka ba. Dan dafe goshi Sajida ta yi sannan ta ce, kin manta ya Aiman na aura? Kuma ya Aiman mijin Sadiya ne? Sai lokacin Kalila ta tuna, saka haƙoranta ta ɗan cije yatsa. Da matsala kam, amma kar ki damu, ai ita kanta za ta miki uzuri domin ta san in har tana nan ba za ki taɓa auren mijinta ba. Haka ne, na yi farin cikin dawowar Sadiya, ina fatan Allah ya sa ta fahimce ni. Amin ya rabbi, amma na san ba za ta kasa fahimta ba, domin tana da kawaici. Kin ga dai an aura miki Aiman domin ki maye gurbinta, sai gashi Allah ya dawo da ita. Haka ne, wannan wani iko ne na Ubangiji, Sajida ta faɗa tare da zama kan gadon. Sosai ya ƙura mata ido tana cin abinci, tana kallon shi ta wutsiyar idonta, amma ta share kamar ma bata san yana yi ba. Sai daga kallon yayi yawa sannan ta ɗago ta sakar masa murmushi tare da faɗin, masoyina, ko dai na canza maka ne? Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, kin canza sosai Sadiya, ga ki dai ke ce amma halayya da ɗabi'un kamar ba naki ba. Shekara 6 na kwashe a Australia, kaga kuwa dole ɗabi'una su zama irin nasu. Haka ne, amma me yasa kika tafi kika bar mijinki a damuwa? Sadiya, kin saka na shiga tashin hankali da ban taɓa shiga ba. Yaya Aiman, ni ma tafiya kai ka bar ni. Na shiga tashin hankali sosai, shi yasa wannan dabarar ta faɗo min. Kina nufin kina sane kika nuna cewa kin mutu? Ƙwarai kuwa, domin ni na roƙi likitan. Sakin baki yayi yana kallon ta, ta ci gaba da faɗin, da wasa nake fa, ni tashi ne na gani a wata duniyar. Kamar yaya? Ya tambaya cike da mamaki. Tashi ne na tsinci kaina a Australia, amma a zahirin gaskiya ban san kana raye ba, da tuni na dawo gare ka. Sai lokacin ya tuna maganar Mommy, da sauri ya sake cewa, to amma ya aka yi Mommy ta san dawowarki? Murmushi ta yi wanda ya bayyanar da haƙoranta kafin ta ce, ita ta ɗauki nauyin karatuna a can har na gama, kuma ta ba da gudunmawa a rayuwata sosai. Amma kada ki manta ita ce, sai kuma yi shiru. Ta kashe Afrin ko? Ta ƙarasa masa maganar. Sadiya, yaya ba ita ba ce. Yadda ta yi maganar sai abin ya bashi mamaki. To waye? Za ka san ko waye amma sai a gaba. Sadiya, na tabbatar ba ita ba ce ba, kuma an zalunce ta. Ni da ita mun ɗauki ɗamarar yaƙi duk wanda ya ci zarafinmu. Tana gama faɗa ta miƙe tsaye tare da hayewa upstairs. Ganin haka ne ya saka shi saurin ɗaukar key ya fita. Gudu yake sheƙawa a titi, ikon Allah ne kawai ya kai shi gida. Yana ta faman huci, ya nufi part ɗin Mommy, gidan da.
Tun ranar da Mommy ta bar shi bai sake zuwa ba sai yau. Na san daman dole ka zo ko baka yi niyya ba. Mommy ta faɗa tana fitowa daga dining area, hannunta riƙe da glass cup wanda yake cike da lemo. Ka zauna mana, ta faɗa lokacin da ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Me yasa kika fito daga prison? Me yasa kika zaɓi duniya sama da lahira? Me yasa kika saka wa Sadiya wasu aƙida? Kika faɗa mata abin da kin san ba gaskiya ba ne? Waye kike so ki ɗaura alhakin kisan Afrin a kan shi bayan ke kika aikata? Asma'u da ka fifita. What? Wallahi ba haka ba ne. Ba zan taɓa yarda Umma za ta yi haka ba. Amma ita Sadiya ai za ta yarda. Mommy, ki ji tsoron Allah. Da tsoron ka nake ji. Umma ‘yar uwarki ce. Kada ki saka mata da haka. Kai dalla rufa min baki. Yadda suka tarwatsa shirina sai na tarwatsa nasu. Ni kuma zan yi ƙoƙari wajen ganin na hana ki aikata abin da kike ƙoƙarin aikatawa. Ya juya yana shirin fita ya ce, Aiman, idan har ka je ka fallasa, to kai da ganin iyayenka na ainihi har abada. Sannan kuma wallahi sai na raba ka da Sadiya ma. Juyowa yayi yana kallon ta kafin ya murmushin takaici. Ka daina dariya, domin duk abin da na faɗa zan iya aikatawa. Haka ne, zaki iya Mommy, amma ki sani ba za ki taɓa iya canza ƙaddara ba. Idan Allah ya ina da rabon ganin mahaifana, to zan gan su. Don haka babu abin da kika isa ki yi. Yana gama faɗa ya juya ya tafi. Hankalinsa a tashe ya nufi gidan Umma. Da sallama ya shiga gidan. Umma tana zaune kan kujera tana wanki. Yadda ta ga yanayinsa hankalinta ya tashi sosai. Aiman, lafiya kuwa? Ba lafiya, Umma. Tashi ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa suka zauna. Bai ɓoye mata komai ba. Murmushi dai sannan ta ce, Aiman, kar ka damu, barazana take maka. Umma, bana son wani abu ya same ki. Kada ka damu, babu abin da za ta iya. Umma, wallahi shi yasa ban so ta dawo ba. Ki yi haƙuri, ‘yar uwarki ce, amma tana da mugun nufi. Kai kuma mahaifiyarka a baya ba har ma a yanzu. Don kuwa ba za ka taɓa iya rama nauyin ka da ta ɗauka ba. Kar ka manta nononta ka sha. Umma, gaskiya ba su min adalci ba. Ka yi haƙuri, domin Allah yana tare da mai haƙuri, kuma shi ne maganin kowace irin matsala. Sannan ita Sadiya ai tana da hankali kuma ta san abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. Don haka ka yi haƙuri. Haka ne, Umma. Haka Umma ta riƙa kwantar masa da hankali har ya ji zuciyar shi ta yi sanyi, ya yi mata sallama ya tafi. A parking space ya yi parking. Yadda ya ji kiɗa na tashi abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Mai gadi da yake masa sannu da zuwa da ƙyar ya iya amsawa sannan ya shiga cikin gidan. A falo ya tarar da ita tana tiƙar rawa. Wando ne a jikinta roba da riga body hug. Duka farare ne. Tana ganin shi ta yi saurin zuwa ta yi hugging ɗinsa tare da yi mashi kiss a kumatu. Ranshi a ɓace ya je ya kashe. Ki faɗa min gaskiya, ke wace ce? Me ya kawo ki rayuwarmu? Me muka yi maki? Yaya Aiman, wace irin tambaya kake min haka? Ban ce ki bani amsa da tambaya ba. Ki faɗa min gaskiya kawai, ke wace ce? Yayi maganar cikin tsawa. Kuka ta fashe da shi sannan ta yi upstairs da gudu. Zama ya kan kujera ya dafe goshinsa. Ta ya za a ce wannan ita ce Sadiya? Sadiya mace mai haƙuri da tausayi, mace da bata son hayaniya, mace mai tsantsar addini da aƙida, amma ta zo tana tiƙar rawa haka? Anya kuwa Sadiya ce? Wata zuciya ce ke faɗa masa haka kafin ya tashi ya nufi ɗakin nata. Yana tura ƙofar ya tarar da ita a kwance tana ta kuka a fili. Cikin mirror ya tsaya tare da cewa, "I'm sorry." Ɗago idanunta ta yi da suka rine. Sannan ta ce, "Sorry for what?" Yaya Aiman, ta katse shi sannan ta tashi da sauri ta je ta rungume shi. Ina son ka yayana. Don Allah kada ka azabtar da ni, kada ka rama abin da na yi maka a baya. Komai na yi ne saboda zafin rashin ‘yar uwata. Kuma kai kanka ka san ina son ka ko? Ɗago ta yayi yana share mata hawaye. Ni ma ina son ki domin ke ce macen da na fi so a duniya. Da gaske kana so na? Ina son ki, Sadiya. Zauna na faɗa maka wani sirri da baka sani ba. Hannun shi ta ja, shi kuma ya bi ta suka zauna a gefen gadon. Ta zura yatsun hannunta a cikin nashi ta ce, tun bayan tafiyata na ci gaba da rayuwa ne a Australia. A can na fara sabon karatu, na kammala digiri da masters ɗina. A yanzu haka ni cikakkiyar likita ce wadda Daddy ya yi min alƙawarin sama min transfer tunda na dawo nan Najeriya. To yana can kuma. Ko me ake ciki zai faɗa min. Kina nufin da hankalin kika je kika shafe wannan shekarun? Ƙwarai kuwa, domin in samu sauƙi daga tsangwamar da ake min a cikin family ɗinmu. Kuma na samu farin ciki a can. Na manta ƙuntatar da aka min a nan. Ka tafi ban san yaushe za ka dawo ba. Kuma tun da ka tafi ake gana min azaba. Shi yasa na yanke hukuncin nan.
Yanzu da za ku je kabarina da kun ga icce a ciki, domin ko kwana ɗaya ban yi a cikinsa ba. Me tsakaninku da Mommy? Ya aka yi ta san dawowarki? Waye kuma Daddy da kike magana a kai? Daddy shine mutumin da ya ceto rayuwata daga ƙunci kuma ya riƙe ni tamkar 'yar da ya haifa. Tsakanina da Mommy kuwa sirri ne, ba yanzu za ka ji shi ba. Amma iya sani na ke da Mommy ba ku jituwa. Ya aka yi hakan ta faru? Kallon shi ta saki murmushi tare da faɗin, idan ka ji wannan sirrin za ka tsani mutane mafi kusanci da kai. Kai dai ka bari a hankali zan warware maka komai. Na dawo don na yaƙi da wasu maƙiyana. Maganganun ki ruɗa ni suke, Sadiya. Na traini ne akan haka. Shekara 6 ana koya min yadda rayuwa take. Ka yi haƙuri mijina, za ka ga sauyi a tare da ni. Ta faɗa tana tura kanta cikin shi. Da dare kuwa ita ta yi masa lafiyayyen dankali da sauce ɗin ƙwai suka haɗa da ruwan Lipton. Bayan sun gama ci sun ƙoshi suka zube a falo suna ta hira, yana son ya faɗa mata cewa ya auri Sajida amma tsoro ya hana shi faɗa. Ranar kuwa kwana suka yi cikin nishaɗi tamkar daren farko. Ƙarfe 11:38 na safe. Tana zaune a falo ta ji knocking. Aiman yana sakowa downstairs, ita kuma ta miƙe tana tsaki za ta buɗe ƙofar. "Babe, bara na buɗe." Ya faɗa yana ƙarasowa gurin. Ni wallahi da safen nan a damu mutum, wallahi duk laifin mai gadi ne da ya buɗe masu gate. Sai haƙuri please, dai na ɓata ran. Jin bugun ya ƙaru ne ya saka shi saurin ƙarasawa. Ita kuwa kafe ƙofar ta yi da ido tana jiran ta ga waye. Iye, sannu shafaffu da mai. Ɗan shafa suma ya yi kafin ya ce, "Bismillah ku." Ya faɗa yana ba su hanya. Yau sai ka ce mu shiga ma, dama ai za mu shiga. Umma Husaina ce ke faɗar haka. Mummy Hauwa kuwa girgiza kai ta yi ta shiga. Sadiya na nan tsaye har suka shigo. Gaskiya ne, kin isa da kanki. Shi yasa ba mu kai matsayin da zaki faɗa mana abin da ya faru da ke ba, bayan kowa ya shaida kin mutu. Mummy Hauwa ta faɗa tana kallon Sadiya. Mummy, ina kwanan ku? Dan Allah ku yi min afuwa. Wallahi yau nake shirin in ce yaya Aiman ya kawo ni gidanku. Haba Sadiya, ai baki kyauta ba. Domin da kika dawo gidan Hajiya Umma ya kamata ki fara sauka. Sai a kira mu gaba ɗaya. Yanzu kin jawo kanki. Kowa fushi yake da ke, kuma kowa ya zuba miki ido. Mommy, ku yi haƙuri don Allah. Wallahi har yanzu ina tsoron faɗan Hajiya Umma, kuma ban san yadda zan mata bayani ba. Shi yasa daktan da muka zo da shi na ce ya fara zuwa ya same ta. Ai ko abin da kika yi shine babban laifi. Don haka yau da yamma Aiman ka tabbatar ka kai ta gidan Hajiya Umma, gidan Hassan da gidan Baba Murtala. Mu mun yafe tunda mun zo, cewar Umma Husaina. Zan kai ta insha Allahu. Shine babban mai laifi ai. Mommy Hauwa ta yi maganar sannan ta ƙara da faɗin, yanzu dai duk ba wannan ba, Sadiya ki nutsu kuma ki bani hankalinki nan. To Mommy, ina jinki. Sadiya, kin san dai duk duniya kowa ya san cewa kin mutu ko? Shiru tai kanta a ƙasa. Ya aka yi kika dawo? Me ya faru da ke? Shine farkon abin da nake son sani. Kallon Aiman ta yi sannan ta kalli Mommy Hauwa. Sun kuyar da kai ta ƙare ta ce, I losing memory. Na manta komai nawa. Wani bawan Allah ne ya riƙe ni har ya saka ni a jami'a har zuwa lokacin da na dawo hayyacina. Shi ne ya dawo da ni yanzu. Aiman kallon ta kawai yake yi, ita ma satar kallon shi take ta gefen ido. Mamaki take bashi, domin kuwa shi ba haka ta faɗa masa ba. Masu mu, ba ku ganin cewa akwai lauje cikin naɗi kuwa? Ashe suwa dai. Amma babu wanda ya zo ya ce mana kabarinki ya tsage. Dan ko bayan rasuwarki da shekara 2, Aiman ya da kuma ya je har kabarin. Sai lokacin ta ɗago fuskarta tana kallon Mommy Hauwa. Idan kina cewa na mutu, kina saka min faɗuwar gaba, domin ni dai na san ban mutu ba, kuma wataƙila kabarin da aka binne ni har an saka wani, shi yasa baku gane ba. Haka ne kuma, maganar ki gaskiya ce. Kin dai zama gawa ta ƙi rami, cewar Umma Husaina. Murmushi Sadiya ta yi, Mommy Hauwa ta ƙara da cewa, to Allah ya ƙara tsawon rai. Amin Mommy. To amma ina cikin jikinki? Kallon cikin ta ce, tun yaushe ya zube. To Allah ya kawo mai amfani. Murmushi kawai ta yi. Tunda ba za ta ce amin ba, kai amin sai ka ce. Shi ma murmushin yayi wanda bai kai zuci ba. To Sadiya, ina so ki bani hankalinki. Kin ga dai kin tafi, kuma mu a iya tunanin mu rasuwa kika yi. Wannan shine dalilin da yasa Aiman ya auri Sabina. Ganin cewa yarinyar bata da wata tarbiyya yasa muka saka shi dole ya sake ta. Sannan muka yanke shawarar aura masa ƙawarki. Hairat ko Saudat? Ta yi tambaya a kiɗime. Sauda ai yayanki Malik take aure. Kuma su biyu ne ƙawayenki a duniyar nan? A'a, akwai Sajida aminiyata da kuma Kalila, sai wanda muke gaisawa, ta faɗa a sanyaye. To Sajida ya aura, domin muna tunanin ita za ta maye gurbinki.
An ɗaura aure ana shirin kawo ta sai ga kin dawo. Ina so ki ɗauki ƙaddara ku zauna lafiya, domin ita ma na ga bata da matsala, tana da haƙuri kamar yadda kike da shi. Cije leɓe ta yi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata, amma ta yi ƙoƙarin tare su. Za a kawo amarya gobe, don haka muka zo yau, dan da har ummanki ta ce kar a kawo ta, a bari sai kin warware, amma danginta sun matsa saboda kin san aka yi biki ba a kai amarya ba akwai surutu na 'yan gari. Haka ne, ta furta lokacin da hawaye suka zubo mata. Sun daɗe a gidan suna ba ta haƙuri game da nasiha kafin su tafi. Ai suna fita ta kalli Aiman ta ce, "Me yasa zaka tafi da Sabina outside bayan ka sake ta?" Ai kwana 4 da sakinta na maida ta. Sadiya, dakata, ta furta muryar tana neman sarƙewa. Ƙawata Sajida, ni a tunanina ko mutuwa ne ba za ka auri Sajida ba. Wannan ai cin amana ne. Kan kujera ta zube tana kuka a fili. Sadiya, ni fa dole a kai min na auri Sajida, amma ban taɓa son ta ba. Ɗagowa ta kalle shi, idanunta har sun canza launi, ta ce, "Wallahi ba zan zauna da kai a haka da mata ba ma mu biyu ba har uku. In dai kana so na, dole ka sake su yanzu." Da sauri ta tashi ta ɗauko wayarta da ke kan center table ta ce, "Gashi, ka kira ta ko ka rubuta message. Matuƙar kana son zama da ni, yanzu nake so ka sake su." Sadiya, ka sake su na ce, ta katse shi cikin tsawa. Jin haka ne ya saka shi ɗagowa ya kalle ta. Akan wani dalili za ki riƙa ɗaga min murya? Kamar yadda kika kasa fahimta ta, haka ni ma ban fahimce ki ba. Domin abin da kika faɗa min daban da wanda kika faɗa wa Mommy Hauwa. Ok, wannan ne hujjar ka na ƙin sakin su? To wallahi sai ka sake su, dole ka sake su yayi Aiman, don wallahi ba zan taɓa haɗa soyayyarka da kowa ba. Kuka ta fashe da shi a gurin. Kanshi kawai ya dafe, don gaba ɗaya ya rasa abin da zai ci. Har ta yi kukan ta gama bai ce uffan ba, tashi ta kalle shi sannan ta wuce upstairs. Gani ya ta sako janye da trolley, ta yafa gyale a ka. Sadiya, ya kike so na yi ne? So nake ka saki Sajida da Sabina, idan ba za ka iya ba to ni ka sake ni. Iska mai zafi ya furzar sannan ya ce, "Zan iya sakin Sajida, ba zan iya sakin Sabina ba." Shikenan, ni kuma yanzu sai ka bani takardata, don wallahi ba zan zauna da kai da wata macen ba. Sabina ba wata bace, ita ma rayuwata ce. Ina son ta kamar yadda nake son ki, kuma ina so in sanar miki cewa gobe zan bi Sabina domin in duba lafiyarta. Ke likita ce ai ko? To Sabina na da brain tumor. Za mu je Germany ne don a yi mata aiki, saboda ke na fasa binta. Idan har kina so na, za ki jira na je na dawo. Idan ku baki so na, za ki sa ƙafa yanzu ki bar gidan nan. Yana gama maganar ya wuce sama abinsa. A gurin ta tsaya tana gunjin kuka. Kafin ta yi wurgi da trolley. Zama ta yi kan kujera ta kafa uban tagumi tana hawaye masu zafi cike da ƙunar rai. Waya ta janyo ta yi dialing number sannan ta manna a kunne. Ina so a yi gaggawan nemo mini wace ce Sabina wadda ta auri Aiman. Komai nake son sani game da ita. Shine abin ta faɗa sannan ta katse kiran. Tashi ta nufi bedroom ɗinta. Aiman kuwa akan gado ya kwanta, gaba ɗaya kanshi ya ɗau zafi. Tana turo ƙofar ya bi ta da ido. Yana kallon ta. Zama ta gefen gadon ta ƙura masa ido. Miƙewa ya zauna tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ina so kai ni gidan Hajiya Umma. Ki bari sai da yamma. Ni dai yanzu please. Shikenan, shirya mu je, na shirya ai. Wannan fuskar taki da ta ɓaci da hawaye? Ɗan murmushi kawai ta yi. Sai ta shiga bathroom ta wanke fuska sannan ta ɗan shafa powder da lipstick suka tafi. Driving yake, ita kuma ta kafe shi da ido. Ko ƙiftawa ba ta yi. Wani son shi da ƙaunar shi ne ke ƙara nuƙurƙusar zuciyarta, musamman daren dawowarta, irin kulawar da ta samu daga gare shi abin ba a cewa komai. Gidan Hajiya Umma suka fara zuwa, ta kalli gidan ta yi tsaki wanda bai fito fili ba. Aiman kallon ta yi, ga mu a gidan tsohuwa. Allah kaɗai ya san irin zagin da za mu sha. Ni wallahi har mamakin Ruƙayya da Abida nake da suke ƙoƙarin zama a gidan nan. Wallahi wannan tsohuwar ba ta da haƙuri ko kaɗan. Ruƙayya ta yi aure har ta haihu ma, ɗanta namiji, na manta sunan shi. Yanzu Abida ma saura watanni bikinta. Kin san yanzu gidan mutane sun ƙaru, Ikram da Nafisa su ma suna gidan. Wai daɗin gidan suke ji? Ni ma dai ban sani ba. Ya kamata mu shiga ko? Kai ta gyaɗa alamar to sannan suka wuce ciki. Masu sauraron mu, ku dakace ni a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku, sannan ku danna like akan bidiyon mu da ma dukkanin videos ɗin mu.